الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, yau Lahadi 23 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 24 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine darasinmu na 23. Muna karatu a cikin Suratul Qamar. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 40 daidai, za mu tashi akan aya ta 41.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Na'am. Har yanzu muna kan gabar da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana bayani dangane da irin al'ummomin da suka gabata da ƙaryata annabawa da kuma hukuncin da Allah ya saukar musu na azaba da gargaɗi akan wannan aikin da suka yi. Mun ji mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi Lut, dukkan su mun ji abin da ya faru da su da kuma irin gargaɗi da azaba da Allah ya saukar. Sai gaba mutane na ƙarshe a wannan surar da Allah ya kawo maganar su, su ne mutanen Fir'auna. Allah ya ce wala qad jaa ala fir'auna an-nuzur. Haƙiƙa tabbas gargaɗi ya zo ma mutanen Fir'auna, ko kuma ya zama nuzur kamar yadda ya gabata, masu gargaɗi ɗin su ne annabawan da Allah ya aiko musu. Mun san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ma Fir'auna Annabi Musa da kuma Harun. Dukkan su annabawa ne guda biyu waɗanda Allah ya aiko su zuwa Bani Isra'ila a wannan zamanin. A nan mutanen da aka yi magana a baya, Allah ya yi magana akan cewa sun ƙaryata, sun ƙaryata. Allah ya ce kadzabat samudul mursalin, sannan kadzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur, sannan a can aka ce kadzabat qaumu lutin mursalin. Amma mutanen Fir'auna da aka zo sai aka ce wala qad jaa ala fir'auna nuzur. Mutanen Fir'auna gargaɗi ya zo musu. Ala fir'aun kamar yadda ya gabata, an ce alu fulan ana nufin mabiyan mutum wayanda suke tare da shi akan wani abu da yake tafiya akai. Da haka wayanda suke mabiya Fir'auna suna tafiya akan tsari na Fir'auna, wayanda suke ƴan majalisar shi da mabiyan shi su ne ala fir'auna a nan. Allah ya ce gargaɗi ya zo ma mutanen Fir'auna, ko kuma masu gargaɗi sun zo ma mutanen Fir'auna. Lokacin da gargaɗin ya zo ko masu gargaɗin suka zo, Allah ya ce kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu gabaki ɗaya. Sun ƙaryata ayoyinmu gabaki ɗaya. Anan an faɗi ƙaryata ayoyi.
Ba a yi magana akan sun ƙaryata annabawan da aka aiko musu ba. Waɗansu malamai suna cewa a nan saboda Annabi Musa da Harun annabawa ne su wanda aka aiko su zuwa ga Bani Isra'il. Su ba annabawa ba ne da aka aiko su zuwa ga Fir'auna da mutanen Fir'auna. Shi yasa siyaƙin bayanin ya sha bamban da sauran ƙissoshin da suka wuce. Saboda abin da alaƙarsu da Fir'auna kawai shine ana so Fir'auna ya saki Bani Isra'il. Shine alaƙarsu da Fir'auna. Ba su zo ma Fir'auna da shari'a cewa Fir'auna ya dawo ya yi aiki da wannan attaurar da suka zo da shi ba. Abinda aka aiko su shine an arsil ma'ana Bani Isra'il. Ka saki Bani Isra'il, ka ba su dama a tafi da su su je su yi ibada, su bauta ma Allah subhanahu wata'ala, saboda wannan shine shari'ar da aka aiko musu. Da haka sai ya zama kenan Fir'auna da mutanen shi ba annabawansu ba ne, ba an aiko musu Annabi Musa da Haruna ba ne su kira su zuwa ga wannan shari'ar da suka zo da ita su yi aiki da ita. Abinda aka aiko su wurin Fir'auna shine an aiko su su zo su faɗa ma Fir'auna an arsil ma'ana Bani Isra'il, a saki Bani Isra'il, a ba su dama su bi annabin su su je su bauta ma Allah. Shi yasa duk abin da Annabi Musa ya zo ma Fir'auna da shi, ya zo ne ya tabbatar mai da cewa ga ayoyi da suke tabbatar da cewa shi annabi ne, kuma annabi ne da aka aiko shi ya zo ya kuɓutar da Bani Isra'il, ya raba su da wannan bautar, ya fitar da su daga wannan ƙangin da suke ciki zuwa inda za su samu dama su bauta ma Allah. Shi yasa babban aikin da Annabi Musa ya rinka yi shine ya zai ya gudu da Bani Isra'il, ya fitar da su, domin inda waɗannan al'ummar Fir'auna shi annabinsu ne, to da dole ya zauna a cikinsu ya ci gaba da da'awa, ba zai yiwu ya fita daga cikin al'ummar da Allah ya aiko shi a cikinsu ba. To amma waɗannan su ne al'ummar da Allah ya aiko shi a wurinsu, su ne Bani Isra'il, da haka ya kwashe su, ya gudu da su, ya fitar da su daga wurin Fir'auna. Da haka a nan Allah ya ce, walaƙad ja'a ala fir'auna nuzur kazzabu bi ayatina kulliha. Sun ƙaryata ayoyinmu gaba ɗaya. Domin da ya zo ya ce a saki Bani Isra'il, shi annabin Bani Isra'il ne, su ma sun nemi ya zo da ayoyi wanda za su tabbatar. Shi yasa ya faɗa ma Fir'auna, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Na zo maka da dalili da zai nuna cewa ni annabi ne, dalili da zai tabbatar da cewa daga wurin Allah nake. Da haka aka ce ka zo da abin da kake da shi ɗin, in dai da gaske kake yi, ka zo da wannan ayar da za ta nuna kai annabi ne. Da haka ya zo musu da ayoyi daban-daban. Allah ya ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba Annabi Musa ayoyi guda 9 bayyanannu, wanda ya zo ma Bani Isra'il, ya zo ma mutanen Fir'auna da waɗannan ayoyin, amma duka suka ƙaryata. Shi yasa a nan Allah ya ce kadzabu bi ayatina kulliha, duka ayoyin mu 9 ɗin nan gaba ɗaya ba su yi imani da su ba, ba su yadda da su ba, sun ƙaryata. Amma mutanen Annabi Salih mun ji abin da suka ƙaryata, sun ƙaryata mu'jizar taguwar da aka zo da ita, kowanne da irin abin da suke ƙaryatawa, su kuma waɗannan duka ayoyin da aka zo da su sun ƙaryata gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana ayoyin, wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat, waɗannan guda 5 kenan. Sannan kuma aka jefa musu fari, shine na 6. Sannan aka zo da sanda aka yadda ita ta zama maciji, shine na 7. Sannan aka daki ruwa da sanda, ruwa ya tsage ya zama gida biyu, shine na 8. Sannan yana sa hannun shi ya fito da shi daga hammata ya rinka haske kaman fitila, shine na 9, shine tis'a ayatin bayyinat. Duka waɗannan ayoyin bayyanannu da Annabi Musa ya zo da su, Allah ya ce kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryata ayoyinmu gaba ɗaya, ayoyin ba wanda suka yi imani da shi. Sai Allah ya ce fa akhadnahum, dan haka sai muka kama su, muka yi musu kamu akhdha azizin muqtadir, kamu na mabuwayi mai iko. Aka yi musu kamu na mabuwayi mai iko.
A nan Allah ya faɗi waɗannan abu sifofin guda biyu, buwaya a izza da Allah yake da ita da kuma iko da Allah yake da shi. Saboda zai iya yiwuwa mutum ya zama yana da izza amma ba shi da iko. Da yawa akwai wanda yana da izza amma babu iko. Akwai izzar, yana da mulkin, yana da dama ta mulki yayi abu, amma kuma bai da ikon yi. Yana so ya kama wane amma yana jin tsoro, ya san in ya kama wane siyasar shi za ta samu matsala, in ya ɗaura wane za a iya samun matsala a wuri kaza. Ga izzar yana da ita amma kuma babu ƙudura, ba shi da iktidar akan zartar da abin da ya ga dama. Wani kuma zai zama yana da ƙudurar da zai yi abin da ya ga dama, amma kuma ba shi da izzar da zai iya yi. Ga ƙarfi yana da shi, ga komai yana da shi, zai iya kama wanda ya ga dama ya kakkarya, amma kuma bai da izza, yana jin tsoron idan yayi akwai abin da zai biyo baya. To amma Allah madaukakin sarki idan ya tashi kamu, yana yin kamu ne akhza azizin muqtadir. Ga izzar da buwaya, ga kuma iko da dama. Yana da damar da ƙarfin da zai yi abin da ya ga dama, sannan kuma yana da izza da buwaya da ba wanda ya isa ya gagare shi, ba wanda ya isa ya ce dan me kai kaza, dan me kai mawana kaza. Wannan shine akhza azizin muqtadir, kamu na mabuwayi kuma mai iko da dama akan yin abin da ya ga dama. Wannan shine abin da Allah ya faɗa dangane da Fir'auna da mutanen shi. Allah ya faɗa mana ce mai ce mana ya faɗa mana cewa an yi musu akhza azizin muqtadir, amma ba a yi bayani filla filla ya azabar ta kasance ba. Amma dai Allah madaukakin sarki a ayoyi da yawa a Qur'ani ya faɗa mana yadda ya halakar da Fir'auna a lokacin da ya tsaga ruwa gida biyu. Annabi Musa da bani Isra'ila suka tsallake, Fir'auna da mutanen shi gaba ɗaya suka shiga. Allah madaukakin sarki ya haɗe ruwan da su, ya rufe su a cikin ruwan. Da haka Allah ya ce Allah ya nutsar da su a cikin ruwa, sannan kuma ya dawwamar da su a cikin wuta. Mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Aka nutsar da su kuma aka shigar da su wuta. Kenan ga nutsarwa a ruwa a zahiri da ake gani, ga kuma azabar kabari wanda za ta biyo baya, ita ce fa udkhilu naran. Allah ya halakar da su, ya nutsar da su gaba ɗaya a cikin ruwa, ya tseratar da Annabi Musa da waɗanda suka yi imani da shi. Bayan waɗannan nau'o'in azaba da Allah ya faɗa mana na waɗannan al'ummomin gaba ɗaya guda biyar, al'ummar Annabi Nuhu, Annabi Salih, Annabi Hudu, Annabi Lutu, sannan kuma da mutanen Fir'auna. Wayannan guda biyar ɗin gaba ɗaya da abin da suka yi da irin azabar da Allah ya yi musu, sai Allah ya ce a kuffarukum khairun min ulaikum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce akuffarukum khairun, yanzu kafiranku, ana magana da su Qurayshawan kafiran, da aka cewa kafiranku ana magana da jinsin su gaba ɗaya. Yanzu ku kafiranku na Qurayshawa khairun min ulaikum, sun fi wayannan da suka gabata alkhairi. Mana waɗannan sun yi an halakar da su, yanzu ku kafiranku ne suka fi wayancan da suka wuce, ko kuwa me kuke nufi? Saboda idan waɗancan sun yi an halakar da su, ku kuma kun yi irin abin da suka yi, kuma kun samu natsuwa, ba kwa jin cewa za a halakar da ku, ma'ana kuna tunanin ku kun fi wayancan kenan, ku ƴan gata ne wayanda suke da wani gata na musamman wanda idan sun yi ba za a yi musu komai ba dangane da irin abin da ya gabata a baya. Da haka sai Allah ya musu wannan istifhamin na inkari. Yanzu ku kafiranku su ne suka fi alkhairi min ula'ikum, fiye da wayancan da suka wuce a baya. Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma kuna da wani garanti ne da aka rubuta muku a littafi, an ba ku takarda a rubuce a littafi cewa ku ko kun yi ba za a halakar da ku ba ne, shi yasa kuka samu natsuwa kuka ci gaba da yin abin da kuke yi. Domin ɗayan biyu kenan, Imma dai ya zamanto ku kuna da gata na musamman, saboda alkhairin ku da gatanku, kafircin ku yafi na wayancan kyau, yafi na wayancan alkhairi, shi yasa ku ba za a halakar da ku ba. Ko kuma ya zama a'a, duka kafircin kafirci ne, to amma ku kuna da takarda da aka ba ku garanti cewa ku ba za a halakar da ku ba ko kun yi kafircin. Shine amlakum bara'atun fi zubur. Da haka a cikin wannan wanne ne a ciki kuka ɗauka? In kun ɗauka ku ne kuka fi gata, sai ku kawo dalilin da yake nuna ku ne kuke da gatan, shi yasa Allah ba zai halakar da ku ba. Kamar yadda Yahudawa kenan da Nasara suke faɗa a baya cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai mu ƴaƴan Allah ne, masoya Allah ne, da haka Allah ba zai azabtar da mu ba. Da haka idan kuma kuna tunanin kuma kuna da wani gata ne, antum khairun min ulaikum, ta ku kun fi wa'yancan da suka gabata alkhairi, shi yasa ba za a yi muku azaba ba. Ko kuma ya zama kuna da wani garanti ne da aka baku, kuna da bara'atun fi zubur, ma'ana ku kubutattu ne a cikin littafi. Wane littafin ake nufi? Waɗansu malamai suka ce ana nufin zubur a nan ana nufin lauhil mahfuz. Ma'ana ko kun je lauhil mahfuz ne kun ga an rubuta cewa ku Qurayshawa kafirai ba za a halakar da ku ba, ko kun kafirce ma manzon Allah, kun ƙaryata abin da ya zo da shi. Waɗansu kuma suka ce zubur a'a, ana nufin littattafan da Allah ya saukar. Ma'ana ana tambayar su ko kuna da bara'a a cikin Attaura ko Injila, wani annabi ya zo ya faɗa muku ne cewa ku in kun kafirce ma annabawa ba za a halakar da ku ba? Shine tambayar da ake musu, shine amlakum bara'atun fi zubur. Da haka babu ko ɗaya a cikin waɗannan, ba su ba ne mafi alkhairin kafirai, bal su ne ma mafi sharrin kafirai, domin su ne suka kafirce ma mafificin annabawa da manzanni gaba ɗaya. Da haka kafircinsu ya fi na kowa muni. Sannan kuma ba su da wani littafi da Allah ya saukar cewa in sun kafirce ba za a azabtar da su ba. Sannan ba wanda ya taɓa zuwa ya duba Lauhil Mahfuz a cikinsu ya gane cewa idan sun kafirce an rubuta cewa su ba su da azaba. Da haka ba su da wata hanya wadda za su iya tabbatar da haka. Sai Allah ya ce am yaqulun, ko kuma dai suna cewa ne nahnu jami'un muntasir, cewa mu idan mun tattari gaba ɗayanmu za mu samu nasara, ba za a iya yin galaba a kanmu ba. Da haka suna ganin tunda suna da yawa, suna da ƙabilu daban-daban, suna da ƙarfi, to in mun taru jami'un gaba ɗayanmu, ma'ana tawagarmu daban-daban mun haɗu, mun haɗa kai, to muna da ƙarfin da ba za a iya yin galaba a kanmu ba, mu ne za mu samu nasara akan duk wanda muka tinkara. Da haka kenan sun yadda ba su ba ne mafi alkhairin kafirai, sun yadda kuma babu wani littafi da ya tabbatar da cewa ba za a azabtar da su ba. To amma suna zaton cewa ƙarfinsu ya fi ƙarfin wani ya fuskance su da wani abu na tsoratarwa ko wani abu wanda yake na gargaɗi, ba za su yadda da wannan ba, za su yi nasara akan kowa. Shine am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Shi yasa wasu malamai suka ce am a nan ma'anar bal, ma'ana ba haka ba. Sai Allah ya ce sayuhzamul jam'u. Allah ya ce da sannu za a yi galaba akan taron nasu. Shine sayuhzamul jam. Alhazmu shine algalabu, shine galaba akan abokan gaba. Da haka Allah ya tabbatar da cewa za a yi galaba akan taron su, taron tawagar kafiran Qurayshawa da waɗanda suke tare da su. Allah ya ce sayuhzamul jam'u, da sannu za a yi galaba akan tawagar su, wayuwalluna dubur, sannan za su juya baya su gudu. Anan Allah yana faɗa mana za a yi yaƙi kenan tsakanin musulmi da kafirai. A wannan lokacin da Allah yake magana, ana magana ne a Makka tun kafin hijira, tun kafin ma musulman su san cewa za su iya zama a wani wuri daban. Allah ya ce sayuhzamul jam'u, za a tarwatsa wannan rundunar tasu, ma'ana za a yi galaba a kansu, wayuwalluna dubur, kuma za su gudu. Wannan yana daga cikin mu'ujizoji na Alƙur'ani. Aka faɗi abin da zai faru Kuma idan abin ya faru, ga natijar da za a samu. Za a yi yaƙin, kuma idan an yi yaƙin za a ci galaba a kansu, kuma an ci galaba a kansu ɗin har za su juya su gudu. Shine abin da Allah ya faɗa kafin shekaru masu yawa zuwa lokacin da abin zai faru. Shi yasa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin shi da Ibn Abi Hatim suka rawaito athar daga Ikrima Maula Ibn Abbas, yake cewa lokacin da wannan ayar ta sauka, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, Umar radiyallahu anhu yana cewa ayyu jam'in yuhzam wa ayyu jam'in yughlab, wani tawaga kuma za a tarwatsa, wace tawaga za a ci galaba a kanta? A daidai lokacin da ɗaiɗaikun mutane ne musulmin, a kamo wanda aka ga dama, a ɗaura wanda aka ga dama, a azabtar da wanda aka ga dama, a kashe wanda aka ga dama. Yana cewa to wace tawaga ce za a ci galaba a kanta, wace tawaga ce za a tarwatsa? Ya ce ban fahimci wannan ba har sai da aka zo ranar Badar. Da aka zo ranar Badar, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin ƙubbar da aka sa mai a filin Badar, yana sanye da silke a jikin shi. Yace sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito yana karanta sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace nan take sai na fahimci me Allah yake nufi da sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Mana ban gane tafsirin wannan ayar ba sai ranar da ta zo faruwa tukunna, sannan na gane me take nufi. Da haka Allah ya faɗa musu za a yi yaƙin, kuma za a yi galaba, kuma za a tarwatsa su, kuma abin ya faru kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. Imamul Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Sahih daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar Badar yana cikin wannan rumfar da aka kafa mai, yana sanye da silken shi da mayafi, ya ɗaga hannu yana ta addu'a, yana cewa Allahumma unshuduka ahdaka wa wa'adak, ya Allah ina nanata maka alƙawarin da kai, Allah ina maimaita maka alƙawarinka da kai mana. Yana tayi yana maimaitawa, yana cewa Allahumma in shi'ta lam tu'bad ba'da al-yau, ya Allah in ka ga dama daga yau ba za a sake bauta maka ba a bayan ƙasa. Ma'ana ga mu nan mu kenan mun fito, in ka ga dama a kashe mu dukan mu an gama da musuluncin, ba za a sake bauta maka ba. Dan haka daga yau in ka ga dama bautarka ta ƙare. Da haka ina roƙonka alƙawarinka da ka mana, ina roƙonka ka zartar mana da alƙawarinka. Abdullahi ɗan Abbas ya ce har Abubakar radiyallahu anhu ya tashi ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa hasbuka ya Rasulullah, ya manzon Allah ya isa haka, kayi nacin, kayi maimaita ma Allah, kayi naci, ya isa haka, da haka Allah zai baka abin da kake nema. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito yana sanye da wannan silken a jikin shi, ya fito yana karanta sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, mana alƙawarin Allah ya cika ya tabbata kenan. Shi yasa waɗansu malamai suke sa waɗannan ayoyin cewa suratul qamar makki madaniya Makkiya ce gaba ɗaya sai waɗannan ayoyin. Da haka wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyin ne a lokacin, ba wai a lokacin ayoyin suka sauka ba. Domin ya tabbata Umar ya faɗa, mun ji a asar ɗin Umar cewa bai fahimci abin ba sai a ranar da ta zo da manzon Allah ya karanta. Kenan an riga an saukar da ayar tuntuni. Da haka sura gaba ɗayanta Makkiya ce har da waɗannan ayoyin. Da haka manzon Allah ya karanta ta ne, ya yi istishhadi da ita ranar Badar, ba wai a ranar waɗannan ayoyin suka sauka ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya karanta, ya tabbata kenan wannan alƙawarin da Allah ya yi shine tarwatsa wannan rundunar ta Badar da kuma cin galaba a kansu da juyawa su gudu. Don haka Allah ya ba da nasara a kansu, aka tarwatsa su, suka gudu, suka juya baya suka koma. Shine sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sai Allah ya ce balis sa'atu maw'iduhum.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Allah ya ce balis sa'atu maw'iduhum, ba ma wannan iya azabar da aka yi ta Badar ta duniya ba, wannan azaba ce ta duniya. Wala nuziqannahum min al'azabil adna, za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa, dunal azabil akbari, kafin babbar azaba. To shine abin da waɗannan ayoyin suke nuni akai. Da haka ba wannan azabar ta duniya al'adna ba, as-sa'atu maw'iduhum, alƙawarin su mahaɗa da za a haɗu da su shine ranar alƙiyama. Ma'ana al'amarin na gaske sai an haɗu a ranar alƙiyama, inda aka yi musu alƙawari cewa akwai haɗuwa da Allah, akwai azaba. Shine bali sa'atu maw'iduhum. Ma'ana wannan sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, ba a nan kawai azabar ta tsaya ba, shi yasa aka yi idrabin maganar aka sa bal, a'a ba iya nan ba ne, ba wannan kawai ita ce azabar ba. As-sa'atu maw'iduhum, haɗuwar su da aka yi musu alƙawari na ingantacciyar azabar da aka tattala shine ranar alƙiyama. Sai Allah ya ce was-sa'atu adaha wa amar, ita alƙiyaman nan azabar da za su fuskanta ta alƙiyamar adaha ta fi girma da firgici da tashin hankali. Domin adaha duk abin da ya faɗo maka na firgita da tashin hankali ya afko ma mutum ba tare da shiri ba, to haka Allah ya ce haka alƙiyama za ta afko musu, kuma za su samu kansu a cikin bala'i da tashin hankali. Wa amarru, kuma alƙiyama ta fi tsananin ɗaci. Wannan ɗacin da suke ji na tarwatsa su, an karya girman kan Ƙuraishawa gaba ɗaya, an nuna cewa wasu al'umma ‘yan kaɗan wanda ba su kai ɗaya bisa ukunsu ba sun yi galaba a kansu, sun tarwatsa su. To wannan ɗacin da suke ji da bala'in damuwa, to abin da za su fuskanta na alƙiyama amarru ya fi ɗaci, ya fi wahala, ya fi ƙunci idan suka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ranar alƙiyama. Shi yasa sai Allah ya ce innal mujrimin, lalle mujrimai wayanda suke saba ma Allah. Yanzu an dawo da maganar akan gaba ɗaya mujrimai, bai takaita akan waɗancan da suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, suka ƙaryata wancan tsagewar watar na aya da suka gani. Da haka duk wani mujrimi wanda yake saba ma Allah, yake keta dokokin Allah, Allah ya ce fi dalalin, suna cikin bata, wa su'ur, kuma suna cikin wahala da kuncin rayuwa. Su'ur suka ce shine al'ana wal halak, shine kunci da kuma wahala da halaka. Waɗansu kuma suka ce fi dalalin wa su'ur, su'ur a nan ana nufin aljunun, kamar yadda ya gabata a baya. Ma'ana suna cikin bata, suna cikin hauka da rashin hankali. Duk wanda yake mujrimi ne to batacce ne, sannan kuma ba shi da hankali. Shi yasa su da kansu ranar alƙiyama suke tabbatarwa da cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da a ce muna ji abin da ake faɗa mana, wa'azin da ake yi muna sauraro muna ji, aw na'qilu, da a ce muna da hankali, da ba mu zama 'yan wuta ba. Kenan ya nuna duk mujrimi fi dalalin wa su'ur, yana cikin bata kuma mahaukaci ne. Shi yasa da yawa Allah yake haɗa tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, da ɓata da kuma taɓewa. Waɗansu malamai suka ce dalal a nan ana nufin alkhusran, ana nufin taɓewa da asara, shine ma'anar shi a nan, domin yana zuwa da ma'anar alkhusran a larabci. Ana nufin dalla fulan ma'ana khasira, da haka ba suna nufin dalal na shiriya ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, yana nan akan asalin shi, akan ɓata da kuma taɓewa. Shi yasa in Allah zai yi magana akan masu taƙawa, masu imani, sai a yi magana akan shiriya da kuma alfala. Za a ce suna kan hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun, sai a haɗa alhuda wal fala. To shine kishiyar ad-dalal was-su'ur. Da haka idan mutum yana cikin shiriya kuma yana cikin alfala, alfala shine me? Shine babban rabo, ma'ana yana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Kishiyar jin daɗi da kwanciyar hankali kuma Shine wahala da tsanani da kunci. Da haka duk wanda suke masu takawa suna cikin shiriya, suna cikin jin daɗi da aminci. Waɗanda kuma suke cikin ɓata, waɗanda suke cikin saɓan Allah da zunubi, fi dalalin wa su'ur, suna cikin ɓata, suna cikin wahala da ƙuncin rayuwa. Shine ma'anar innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Lalle mujrimai, al-ijram shine saba ma Allah, laifi kowane iri ne, wanda yake aikata saban Allah ƙarami ko babba, wannan mujrimi ne. Sawa'un ijramin ya kai ya fitar da shi daga addini ko bai kai ya fitar da shi daga addini ba, amma dai duka wannan laifi kowane iri, in dai saban Allah ne, to ijram ne. Da haka duk wanda ya aikata ya shiga cikin almujrimina. Da haka innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Yaushe ne za su zama fi dalalin wa su'ur? Allah ya ce yawma yushabuna fin nar, ranar da za a ja su a cikin wutar jahannama, ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Ma'ana za a kama kafafuwan, fuskar na ƙasa, ana jan fuskar, fuskar ita ce za ta rinka tafiya a ƙasa a maimakon ƙafafuwansu. Shine ma'anar yawma yushabuna finnar. Alama ce ta nuna ƙasƙantar da su da wulaƙantar da su da kuma nau'i na azaba da Allah maɗaukacin sarki yake tabbatarwa a kansu. Sai a rinka faɗa musu ana cewa zuƙu massa saƙar, ku ɗanɗani shafar wutar saƙar, domin saƙar suna ne daga cikin sunayen wutar jahannama. Da haka za a ce ku ɗanɗani wannan shafar wutar, ma'ana ƙunar wutan ku ɗanɗane ta. Za a rinka faɗa musu wannan kalmar, kamar yadda ya gabata a baya a suratul Tur, za a rinka faɗa musu islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri duka ɗaya ne. Da haka a nan za a rinka faɗa musu zuƙu massa saƙar, ku ɗanɗani ƙunar wannan wutar ta saƙar saboda aikin da kuka aikata na saɓa ma Allah da ayyuka waɗanda suke na zunubi. Da haka an kawo mujrimina ne saboda kowa da kowa ya shiga, duk wanda yake mai saɓan Allah, a ɗauke maganar daga magana akan Ƙuraishawa, a dawo da maganar ta zama am, yadda kowa da kowa wanda ya saba ma Allah zai iya shiga cikin wannan gargaɗin da wannan azabar da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. Wannan ayar, hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa Quraishawa sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna jayayya da manzon Allah dangane da ƙaddara, suna musu da manzon Allah akan ƙaddara. Ma'ana abin da Allah yake ƙaddarawa na ƙaddara, suna inkarin ƙaddara, suna musu akai. Sai Allah maɗaukacin sarki ya saukar da yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, gaman gargaɗi ne akan waɗanda suke ƙaryata ƙaddara ta Allah subhanahu wata'ala. Da haka ranar da za a jawo su da fuskokinsu a wuta, za a ce musu ku ɗanɗani ƙunar wutar saƙar saboda ƙaryata ƙaddara da kuke yi a wannan rayuwar ta duniya. Shi yasa da yawa daga cikin magabata suke fassara ayar da cewa wannan ayar an saukar da ita ne domin ta zama uquba ga ƙadariya, wayanda suke ƙadariya, suke ƙaryata ƙaddara, suke inkari, suka ce wannan ayar an saukar da ita ne akan wannan. Hadisi ya zo a cikin al-Mu'jam na al-Imam Tabarani, haka kuma al-Imam Ibn Abi Hatim da kuma Imam Ibn Jarir sun fitar da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan ayar Allah ya saukar da ita ne akan waɗansu al'umma daga cikin al'ummar al'ummata waɗanda za su zo a ƙarshen zamani, wanda suke ƙaryata ƙaddara. Da haka wannan hadisin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi da cewa isnadin shi ingantacce ne, cewa manzon Allah ya tabbatar da cewa ayar Allah ya saukar da ita ne akan ƙadariya, wanda za su zo suna inkarin ƙaddara. Duk da sababin saukarta shine mukhasamar da Qurayshawa suka yi da manzon Allah dangane da al'amarin ƙaddara. Shi yasa bayan an ce yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, sai Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Saboda a tabbatar da mas'alar ƙaddara dangane da wannan ayoyin da ake magana a kansu. Da haka ayar tana magana akan uquba ga duk wanda yake ƙaryata ƙaddara. Ayar da take bayanta kuma, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, tana tabbatar da gargaɗi da azaba ga duk wanda yake saba ma Allah subhanahu wata'ala da kowane nau'i na saban Allah mutum yake aikatawa. Lokacin ya kaya kare kuma da saura. A gani dole sai a kwana a nan kenan a ƙarasa. Malam, sai an kwana kenan, lokacin yayi ya ƙi. Da haka mun so mu kammala gaba ɗaya zuwa ƙarshen sura a yau mu rufe, to amma ba zai yiwu ba, dole za mu tsaya a nan. Akwai wani uzuri yanzu yanzu insha Allah da zai dakatar da mu, ba za mu iya ƙarasawa zuwa ƙarshe ba. Don haka in Allah ya kai mu gobe za mu ƙarasa ayoyin da suka rufe, sai mu karanta tambayoyin da mai tambayan ya kawo insha Allah ta'ala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.